Ko sadaqatun ne suke bayarwa a wannan lokaci kawai. Ta cire zobenta, ta cire ɗan kunnenta. Matan sahabbai ba kuɗi amma akwai imani. Ke ku kina nan kina ta tara su amma ba kya ba wa Allah sadaka. Mai riwaya yake cewa a tara hakkan alal imami zalika wa yuzakkiruhunna, kana ganin hakki ne akan liman na sallar idi ya rinka faɗakar da mata muhimmancin sadaka a ranar idi? Qala ƙwarai, innahu la haqqun alaihim, ai ku hakki ne akan limamai idan an je idi su rinka yi wa mata wa'azi kuma su rinka faɗakar da su. Yace wa malahum la yaf'alunahu, sai ce amma me yasa yanzu wannan zamanin mutane ba sa yi? Ke ma na san sau nawa kina zuwa idi, in an ci sa'a kin je, limamin ku bai taba ma yin wa'azi a cikin idin ya saka mata a ciki ba. Sai ku ga limamin sallar idi ya gama huɗubar idi bai sa maganar mata a ciki ba. Kuskure ne. Tunda shi manzo Allah idan yayi huɗubar wa maza sai ya je wurin mata. To ko da mu yanzu ba a zuwa wajen matan akan mumbarin, dole ai namiji ai liman ya yi ƙoƙari ya shigo da wasu abubuwa da suka shafi iyaye mata ya faɗakar da su. Wannan ita ce sunnar huɗubar sallar idi, wanda limamai da yawa sun jahilci haka ko kuma sun bar wannan abu. Ga wani hadisin na Bukhari da Muslim, hadisin na Maimuna bintul Harith, Allah ya yarda da ita. Wata rana Maimuna mata annabi ce ta ba da labari wa annabi, gaya masa take cewa ai na yanta baiwa ta wance, amma walam tasta'dhinin nabiyya, bata nemi izinin annabi ba lokacin da za ta yanta baiwar, saboda ta san hakkinta ne, ko bata nemi izinin mijinta ba za ta iya tasarrufi da dukiyarta. Yayin da ranar girkinta ya dawo, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gidanta, tunda annabi yana bin mata saboda girkin da suke. Wannan shine dalilin sunnantuwar namiji idan yana da mata sama da ɗaya, yau ya je kwana a gidan can, yau ya je kwana a gidan can. Mata kuna ji na? Iyayena mata, girki hakkinku ne, kar ku yi wasa da shi. Ta wata mata ta ce duk wani abu za ka iya mun na yi haƙuri a kai, amma ban da rabon kwana na. Za ka ga tashin hankali na akan taɓa min kwana na na girki. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yana rabon kwana ya bi mace gidanta ko ɗakinta ranar girkinta ya je kwana. Dan Allah abinda maza suke yi yau na zalunci, mutum ya ɗauke girkin wance ya kai wa wance, daidai ne? Yanzu maza ba za ku ji tsoron Allah ba, ku rinka ɗauke girkin matanku kuna kai wa wasu da kuka fi so? Da wani shakiyanci yanzu da maza suka zo da shi marasa kirki, Allah shiryar da su. Wai mutum ne yana da mata uwar gida, tana da 'ya'ya, yana da amarya ya auro ta, ana rabon kwana biyu. Kawai uwar gida wai sai ya ce wai ita kwana 5 zai rinka mata, wannan a mata kwana 2, wancan a mata kwana 5. Idan ya mata biyunta to sai ya zo ya yi 3 ƙari duk a gidan uwar gida. Aka yi magana sai ya ce na 'ya'yansa ne. Tun Allah ku ji wani abu. Ma'ana wai kwanan da yake yi guda 3 da ya ƙara 'ya'yansa yake yi wa kwana. Wai yana kwana ne don ya ga 'ya'yansa. Ke ai ban haihu da ke ba, ke da ba mu da 'ya'ya, ya zan zo in zo in mata kwana 2 in miki kwana 2, ai ban yi adalci ba, zan miki 2 zan mata 5. Wannan shakiyancin fa yanzu wasu haka suke yi. Ke kuma uwar gida mara tsoron Allah da ke aka haɗa baki a cuci baiwar Allah. A shari'a babu wani kwanan ɗa. Ba laifi kana ɗakin wance ka je ka gaida 'ya'yanka, amma wai sai je kwana wa 'ya'ya. Haka wani kes da aka kawo, matar fa bata nan, Abinda maza suke yanzu, matar bata nan saboda tsabar bala'in tsoronta da yake yi, wai ta yi tafiya, ta ce ko ta yi tafiya sai an zo an mata kwananta. A'a, min kam mi an dai ɗuɗɗun kam. Wai kun gane maganan kuwa? Ta yi tafiya ta je Kaduna, suna rabon kwana biyu da ita da abokiyarta. Wai in yayi kwana biyu wa ɗakin abokiyarta, saboda tsabar muguntan wannan matan wannan zamani, sai ta kafa wa mijin doka cewa ko bana nan ka zo ka kwana mini a gidana. Haka yake tattarawa daga shi sai babbar rigarsa ya tafi, ba abinci ba shayi ba komai, ya je kwanta ya ta birgima a gado shi shi kadai, ba matar gida tana Kaduna. Ita kuma waccar da ta yi magana, ba na miki kwana biyunki ba. Wannan wani sabon yayi ne azzaluman mata da suka fi ƙarfin mazajensu suke ƙullowa da shi, sun haɗu da mazaje jahilai. Don haka duk lokacin da mace mijinta ya yi tafiya, ai zai dawo ɗakin wacce ba a yi tafiyan ba kenan da ita, ko kuma wacce ba ta yi tafiyan ba. A nan zai ci gaba da kwana. Tana dawowa kuma ya koma ɗakin waccan. To ya zai je kwana ba kuwa? Wata kuma ‘ya'ya ta tara masa, ki duba dabara, sai ta tara ‘ya'yanta, ta ƙi ta kira ƙanwarta ta rinka kwana da su ko yadda ko wani, sai ta ce ubanku zai zo ya kwana da ku. Kai jama'a, wannan fatawar ma akwai wahala ai. In an yi magana sai ya ce gadin ‘ya'yansa yake yi. Sai na ce to, wannan ni aka yi wa tambayar. Sai na ce to, kwana biyunki, ranan kwana biyunki girkinki, an yana baro su ya tafi ya je kwana a ɗakinki, uwar bata nan, yaya suke kwana? Ta ce su kadai suke kwana. Wannan duk wasu abubuwa ne da suna buƙatar wani karatu na musamman. Na bujiro da su ne a hanya, shi ma dai a samu a kula don Allah. Maza ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokar Allah, ku nemi ilimi, ku tambayi malamai akan abin da ba ku da ilimi. Kada namiji ya je ta jahilci a gidansa ta yanda in ya mutu zai zo ya shiga wuta saboda zaluntar matarsa da yake. Nana Maimuna, sai ga annabi ya dawo ranar kwananta, ya zo mata. Kai, mata annabi sun yi haƙuri. Mata tara a lokaci guda ana rabon kwana. Wannan in ya tafi yau sai kwana nawa ma zai dawo. Yanzu idan kwana bibbi yake annabi yana da mata tara, ai in ya tafi kuku tara ne, sai ya yi biyu sau takwas, kwana nawa? 16. Haka suka yi ta haƙuri. Idan kwana daidai yake kuma kin ga sai ya yi kwana 8 ya dawo, cikakken sati kenan har da gare. Sun yi haƙuri. Wannan yake nuna cewa macen da take da jaraba ta ɗora wa kanta fitina, to ta yi haƙuri, ta lallaɓi zuciyarta, ta koya wa kanta haƙuri da rayuwa ko da ba miji. Saboda zai iya yiwuwa mijinki ya tafiya bayana, zai iya yiwuwa ki faɗa gidan kishiyoyi, ke ce ta huɗu. Idan suna rabon kwana kwana bibbiyu bibbiyu, ki tabbatar in mai gidanki ya bar ɗakinki ba zai dawo ba sai bayan kwana 6. To ki koya wa kanki haƙuri. Mata masu fitinar kansu ku daina yi, saboda in mutum ya jefa kansa cikin fitinar jaraba to sai ya je zina ma wani lokacin. Kuma ba wani abu ba ne, haƙuri yana maganin komai. Ka cire abin a ranka ma kawai. Wata ce in mijina ya fita kawai ni ji nake ma kamar ni kaɗai ne ba kowa, in ta harkokina, in ta hidimata. To amma a damu miji da kiraye-kirayen waya, bini bini, ka dawo gida, to ina ruwanki da shi ke da ba ranar girkinki ba. Wata mata ta ce Ni fa abin da kishiyata take mun ba zan yadda ba, zan je in ci mutuncinta. Me ya faru? Bai sai mai gidana ya zo gida a girki na, bai sai in ji tana kiransa, wai tana tambayansa, ta baka abinci ko ka ci? A wannan ai shakiyanci ne, ina ruwanki to? Yanzu wannan ba tsokala ba ne? Ko a ce ka samu ka yi wanka kuwa? Ki ji renin hankali. Ko kuma a ce ka samu ka sha maganinka? Ma'ana wai ita mai damuwa da miji ne, wai akwai maganin da yake sha, wai tunda yana ɗakin wancan wai ba mai kula bace da shi, wai sai ta buga wai na bugo ne in tunatar da kai wai maganinka baka sha maganinka ba. Ina ruwanki? Ba ku da kirki ba. In mace ta samu gindin zama wani lokacin wuce gona da iri ne da ita. In baka koshi ba ka biyo ta nan dafa maka in ɗora maka. A'a. Na ce karki yadda. To kin ga wannan ma ɗaya ne ko? Akwai wanda idan ya fito zai taho sai ta haɗo shi da girki, ta yi mai girki a food plus wai ya tafi da shi. Yanzu wannan daidai ne? Mijinki yana da wata mata zai tafi wani, ki haɗa shi da wani abincinki, wana abincinki zai ci ba na waccar ba, ke ke ce mai abinci, ke kika iya abinci, ita kuma bata iya ba. Wallahi faɗa kika tono. In ta zo ta zabge ki da mari, kar ki kawo min tambaya wallahi da fatawa. Ku daina shiga sharo ba shanu. In mijinki ya tafi baya ɗakin ki, ilan salaman salama, to Allah kiyaye, Allah kai ka lafiya. In yana so a kira shi a waya to a kira shi, amma fa in matarsa ba ta so ki daina kiransa. Shi ya ɗauki waya ya kira ki, ki ce a'a baban ummi, in kana son magana da ni kira ni, amma ni ba zan zo in kira ka matarka ta fitine ni ba. Ba wai haram ba ne ki kira shi yana ɗakin wata, ba haram ba ne. To amma ana neman zaman lafiya da gudun fitina. Wani kuma mara adalci mai gidan sai ya zo ya kwanta miki a gado, sai ya ɗaga waya, wai ranar girkin ki, amma yana bidiyo kwal da ɗaya matarsa. Ki karɓe wayar, karɓe ta in fa kin ga kin isa, amma in kuma baki isa ba ki zo ki fashe da kuka ki, in ya ɗan tashi ki Allah ya isa bai ji ba. To wannan ya cuce ki. Allah ya sauke. Wannan dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Akwai matsaloli da yawa, muna fatan Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ya shirya. Kar a masa Allah ya sa, ai masa wa'azi. Yawwa ko? Na gyara ko? Yawwa. In kuma kin ga ba za ki iya shanyewa ba, ki buga Allah ya san ki. Allah zai bibi ki kaduki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.